Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a shirin Naji Na Gani na musamman da muke kawo muku daga babban birnin tarayya Abuja a rumfar zaɓe da ke nan Maitama, wato unguwar Maitama. Wannan zaɓe dai abu ne da 'yan Najeriya suke ta dako kafin yanzu, wanda ake ta ganin za a samu sauyi, kasancewar yadda akwai 'yan takara da ke kan gaba kusan biyar, waɗanda a tarihin Najeriya dai tunda aka dawo tsarin mulkin demokradiyya yawanci za ka ga jam'iyyun siyasa manya biyu suke kan gaba wajen wannan abu. A wannan karan daga jam'iyyar PDP akwai Alhaji Atiku Abubakar, APC akwai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a kuma Labour Party akwai Peter Obi, a kuma NNPP muna da Alhaji ko Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da dai sauransu. Wannan na nufin cewa za a fafata na gaske domin a zaɓe wanda zai shugabanci Najeriya nan da shekara 4 ko zuwa 8 idan aka sake zaɓen mutum. To a ganin wannan yanayi da ake ciki shi yasa muka zo rumfar zaɓe. Kamar yadda za ku gani a bayana, ga mutane sun iso wannan rumfa da dama, ga kuma jami'an hukumar zaɓe da kuma masu sa ido da ƙasashen waje da suka zo nan guri. Kuma za mu sa ido akan yadda abubuwa ke tafe, amma yanzu bar mu sada ku da wani mai sa ido akan wannan abu na zaɓe, wanda za mu ji daga gare shi menene ake yi, ko wane shirye-shirye suke gani sun gamsu da dai sauransu. Malam, ko za ka fara da gabatar da sunanka?
Eh, sunana Abubakar Ahmad Shaba.
Na'am.
Sannan kuma ina da zama ne a nan Maitama.
Na'am.
Kana kuma mun zo mu ne tun da asusubahin fari saboda mu kasance mun yi zamo eye and ear witness na abin da ya shafi zaɓe ɗin, sannan kuma mu ma mu tabbatar da cewa mun bayar da namu gudumawa.
Na'am, so ka zo jefa ƙuri'a ne a nan?
Eh, na zo kula kana kuma da jefa ƙuri'a.
Kana daga wata ƙungiya ne da ke sa ido ko kai a bisa ƙashin kanka ka zo wannan sa?
Eh, na zo ne a bisa ƙashin kaina a matsayin ɗan ƙasa na musamman.
To ya kake ganin shirye-shirye da ake gani yanzu a ƙasa?
Well, an jima kusan zan ce tun da aka dawo a dimokuraɗiyya, a iya sanin mu ba a samu wani zaɓen da ya samu shiri wanda muna da cikakken gamsuwa da nutsuwa da kwanciyar hankali akan cewa wannan zaɓe zai tafi ne gaskiya free, fair and credible election, saboda la'akari da yadda kwanan nan zaɓuɓɓukan da suka gabata mun saba ganin zaɓe sai ya yi kusa mun gama saka hope za a yi zaɓe, sai a ce saboda matsala na tsaro, matsala na wata aba ta sa an ɗaga. Amma wannan komi yana nan tsaye, kowane ɓangare in aka taɓa suna ba mu tabbaci mu 'yan Najeriya da ƙwarin gwiwan cewa wannan zaɓe fa zai tafi ne daidai wa daida, kuma ba ma fuskantar wani barazana ko wani jin tsoron cewar wani abu zai faru, saboda wannan al'amari na zaɓe, musamman yadda aka tsara shi, komi yake tafiya clean and clear, ya ba mu tabbacin cewar to lallai ma ilalla duk abin da zai fito na result zai zamanto cewa a mai kyau ne.
Da misalin ƙarfe nawa ka iso nan rumfar?
Na shigo na nan wajen daga fitowa ta a sallan asubahi, wato ina yin sallan asuba ƙarfe 6 da wani abu na baro a gida. Sabida gari ya waye min ne a nan ma muna nan, kowa duk mutanen da kika gansa a nan muna nan suka zo su, saboda daman mu nan unguwanmu ne.
Na'am, misalin ƙarfe nawa ne jami'an INEC suka iso nan da kuma waɗanda suka zo aikin sa ido kamar ƙungiyar EU da sauransu?
Jami'an INEC sun zo su kusan jami'an tsaro tare suka taho a tare, duk da dai akwai wasu jami'an tsaron da suka kwana a nan ma tun jiya da daddare muke kallon zirga-zirgan su da sauransu, saboda haka sun zo as early as possible. Saboda haka ba su zo a latti ba ko wani abin da ya shafi haka. Kusan yanzu haka presently ina kyautata zaton a komi ya riga ya jima da fara faruwa, domin sun gama shishirya komai, jama'a kawai suke jira, ba wai su ake jira ba.
Jira ba, to sun iso da wuri kenan.
Sun iso da wurwurin wuri.
Na'am. Shin ka gamsu da irin shirin da ake yi ya zuwa yanzu na ku duba sunayenku ko yana nan wannan rumfar zaɓe da dai sauransu?
Babu ƙorafi. Ai yadda na gaya miki, muna jinjina ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, saboda an jima ba a samu wanda ya kasance tsayayyen wanda ya tafi ta santa guda ɗaya Kaman shi ɗin ba a ce zaɓe irin yadda ta zo, musamman wannan da ta zama very well conclusion, amma a ce komi ya tafi santa kuma ba wani abin da za a ɗaga. Mu kuma 'yan ƙasa muna ba da tabbacin mun gamsu da yadda abin yake. Mu ba ma da wata haufi, komi na tafiya daidai.
Na'am, menene fatanka ganin yanayin da ake ciki a ƙasa yanzu?
Fata na bayan an sanar da wanda ya ci zaɓe, ƙasa ta zauna lafiya, kowa ya ji cewa ya gamsu da abin da aka sanar.
Mun gode ƙwarai da gaske. Bismillah, malam. Wa alaikum salam. Ko za ka fara da gabatar da sunan ka kaɗan, kalli nan?
Sunana Ibrahim Adamu.
Na'am. Ka zo menene a nan wurin a yau?
Na zo ne in yi casting vote ina nema.
Na'am.
A matsayin ɗan ƙasa wanda yake da 'yanci da gwamnati ta bashi da ƙasa ta bashi da ya sada abin da ƙuri'arsa.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Ya gudanar da aikin 'yancin kansa.
Ya gudanar da aikin 'yancin kansa.
Na'am.
Na ji a farko da kika buɗe
Shirin.
shirin kin yi maganan jaruman da suke gaba. Na ji kin ce jarumai biyar, amma kin lissafo huɗu.
Na'am.
Na kuma lura cewa ana mantawa cewa kin ce biyar daga farko.
Da dai sauransu. Na'am.
Ana mantawa da Almustapha yana cikin su.
Eh, muna da na gama gabatar da su waɗanda ce da dai sauransu.
Shi ne na biyar ɗin. Na'am. Da sauransu, to masha Allah.
Duba da lokaci.
To masha Allah.
Na'am. Ya za ka kwatanta irin shirye-shirye da kake gani a nan rumfar zaɓe ta Maitama?
Ya, a bisa gaskiya shirye-shirye na nan ɓangaren yayi. Da muka zo mun shigo kusan ƙarfe 8, kafin ƙarfe 8 mun ga jami'an tsaro, mun ga 'yan INEC din, observers ɗin duka gasu sun zo da mutanen su, corpers ɗin suna nan suna shirye-shiryen yadda za su fara gudanar da zaɓen, kuma komai na tafiya daidai, ba matsala, ba mu ga ana hayaniya ba. Amma matsalolin abin da na lura da shi shine tsarin yanzu an tsaro abin ne na ɓangaren sunaye alphabetically. To yadda aka ɗauko mutane da yawa suna ta zagawa suna neman inda sunayen suke, wa'ansu ba su sani ba, wa'ansu ba su gani ba. To kuma har yanzu a cikin haka ake. Da mun ɗauka cewa tsarin za a yi in za a yi decongesting field ɗin ne, ya kamata a voters card ɗin akwai nambobi da suke voters card ɗin, za su iya quoting cewa daga namba kaza zuwa namba kaza suna nan, zuwa namba kaza zuwa namba kaza suna can. Ba dole ba ne sai an sa yadda aka yi aka yi sunayen mutane haka ba.
Sunayen mutane.
Is a bit confusing, ba kowa ba ne zai iya ba. Na ji wata ma a can ta je ta duba nata, ga ta can ma za ta bi ta duba nata, ta ce in bata gani ba ita za ta hakura, za ta koma gida, za ta koma gida ta je ta kwanta.
Na'am.
Ake bata haƙuri, aka ce a hajiya ki haƙuri kai koma gida. Kin ga ba kowa ba ne yake da haƙuri ba, wa'ansu mara lafiya da sauransu, kowa na tunanin yadda za a yi.
Shin ya kana da ƙarfin gwiwa akan yadda za a gudanar da zaɓen yau?
Insha Allahu, insha Allahu, mun tabbata muna da yaƙini cewa Allah zai fuskanci 'yan Najeriya yau, kuma in an gama zaɓen nan za a yi announcing wanda Allah ya rubuta masa kun fa kuma already shi za a bawa mulkin. Kuma duk yadda aka fito da result na zaɓen, alhamdulillah za mu riƙe shi.
Shin ka taho da shirinka akan na'urar BVAS wanda ba shi aka yi amfani da shi ba a zaɓen baya?
Masha Allah, na'urar BVAS ɗin nan bi iznillahi mun ga amfaninta a Osun, kuma mun tabbata za ta mana amfani. To shi ne muke dubawa, kuma abin da muke shi sa muke son zuwan ku nan, alhamdulillah yayi, ku ringa bibiya kuma kuna dubawa kada a samu inda za a samu incident forms ko wani abu wanda ba za a yi amfani da shi din ba.
Na'am.
Don amfani da shi din shi ya fi mana alheri. Mu tabbata cewa wanda aka accrediting su ne suka jefa ƙuri'ansu.
Na'am.
Abin da muke buƙata kenan. Kuma muna godiya ga shugabanmu mai riƙon ƙwarya yanzu, General Muhammad Buhari, wanda ke kan mulki yanzu.
Wanda ke kan karagar mulki.
Tsarkan da ya yi na kuɗi da hana kuɗi da hana mutanen nan samun galaban su sai votes na mutane da sauransu, mun tabbata mutane za su zo su jefa ƙuri'an nan bisa ga abin da ke ransu da kuma wanda suke so.
Na'am, a matsayinka na ɗan ƙasa menene fatanka?
Fata na a Najeriya, fata na alheri, fata na Allah ya ceto mana ƙasarmu. Mun jima muna shan wuya, mutane kalilan sun riƙe mana ƙasa, sun hana ruwan gudu, daga su sai 'ya'yansu sai jikokinsu. To insha Allahu rabbul alamin muna fatan cewa Allah zai sake mana, ba dan kanmu ba, dan Najeriya da kuma Afirka da kuma duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Dan mun yi imanin cewa Najeriya ba 'yan Najeriya kawai Allah ya wa Najeriya ba, arzikin da Allah ya shimfiɗa mana dan amfanin duniya ne. To yau kuma mun fito, mun san wannan formality ne za mu yi, amma Allah kuma zai nasa.
Na'am.
Mun gode ƙwarai da gaske da wannan dama da ka ba mu.
Ina godiya, ina godiya, ina godiya.
Yawwa, assalamu alaikum. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda na sanar da ku a farkon shiga shirin Na Ji Na Gani daga nan unguwar Maitama, za mu ci gaba da kawo muku yadda abubuwa ke tafe, yadda mutane ke kaɗa ƙuri'arsu, yadda irin shirin da kowa da kowa ya yi irin zai zo ya zauna ya jefa ƙuri'arsa. Kamar yadda na faɗa a farkon shirin, akwai 'yan takara biyar da ke kan gaba, waɗanda su ne ake ganin a cikin wannan biyar wani zai ɗare kan karagar mulki, ko kuma in ce 18, sabida a jimlace mutane 18 ke kan wannan zaɓe na neman kujerar shugaban ƙasa. Guda biyar da na faɗa tun farko, akwai Manjo Hamza Almustapha daga ƙarƙashin jam'iyyar Action Alliance, sai kuma Alhaji Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu APC, NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma Labour Party inda aka samu Peter Obi. Sauran 'yan takarar a cikin shirin za mu ci gaba da kawo muku. Zan ƙara nanata mana cewa ga mutane a baya yadda suke shirye-shiryen su kaɗa ƙuri'arsu. Akwai waɗanda ke neman sunayensu, akwai waɗanda jami'an INEC ke magana da su domin su san matakin da za su ɗauka wajen tabbatar da cewa sun yi abin da ya kamata a wajen jefa 'yancinsu, wato gudanar da abubuwan da ya shafi su kaɗa ƙuri'a a yau. Baya ga wannan, akan layi da ake gani nan mutane ne da ke gaban wasu ma jami'an INEC ɗin da akwai masu hidimtawa ƙasa a cikinsu. Daga baya kuma ga wasu jami'an tsaro waɗanda su ma suna sa ido. Za mu dai ci gaba da kawo muku yadda abubuwa ke wakana a nan guri. Mu sada ku da wanda ya zo aikin sa ido na asali, wato daga ƙungiyar EU, wato ƙungiyar tarayyar Turai kenan, EU, European Union, da kuma ƙungiyar African Union, waɗanda suka zo sa ido a wannan zaɓe. Za mu ci gaba da kawo muku yadda al'amarin ke tafe dai. Kamar yadda na faɗa, wannan shine zaɓen farko da aka samu mutane sama da biyu daga manyan jam'iyyu da suke neman wannan takara. Abin duba a nan shine yadda 'yan Najeriya za su tallafa wa kansu, za su yi iya nasu ƙoƙarin su tabbatar da cewa sun kaɗa ƙuri'arsu ga wanda ya fi cancanta, saboda yanayin da ake a ciki a ƙasa. A kwanakin baya-bayan nan an fitar da manufar kuɗi wanda aka fara sa wa'adin ranar 31 ga watan Janairun, aka matsa zuwa 10 ga watan Fabrairu, aka ƙara kwanaki 7 na cewa ɗan Najeriya a duk inda yake zai iya kai kuɗaɗensa tsoffi zuwa ga ofisoshin babban bankin Najeriya da ke jihohi 36 da dai sauransu. Bari mu sake sada ku da wani mai sa ido daga ƙungiyar tarayyar Turai a nan. Zan muku fassara saboda Turanci zai yi mana. Good morning.
Good morning.
Can we meet you? Your name?
My name is Ivan Štefanec. I'm member of European Parliament from Slovakia, and I'm happy to be here as the member of European Union Observation Mission.
Thank you. So what would you describe the process that you've seen so far?
So far we are watching just opening of the polling station, so it has not started yet. So we are observing just a lot of interest, some queues, and people are waiting for opening of polling stations.
Would you say you are completely, you agreed with the way the situation or the way the processes is moving from people searching for their names on the list to the point that people are being accredited if they start?
Yes, process is very clear and it looks like it is under control so far, so we will see. It's too soon to observe the whole process because it has not started yet, but so far it is very quiet and under control.
Okay, and what do you think about the staff of the INEC that are doing all of the process at the moment?
At the moment they are just preparing the opening of polling stations, so hopefully also it will be on time. Still we are starting to observe it, and after the whole process we will prepare our final report. So far it's now really too soon and too early to predict what's going on, but so far so good.
Many thanks for joining us here, and do enjoy your activity in this polling unit.
Thank you.
Thank you so much. Kamar yadda kuka ji, wani mamba a ƙungiyar tarayyar Turai kenan yana bayyana yadda ya ga shirye-shiryen wannan aikin zaɓe na ranar 25 ga watan Fabrairu, inda 'yan Najeriya za su zaɓi shugaban ƙasa da zai shugabance su nan da shekara 4. Kuma baya ga wannan, Za mu ci gaba da kawo muku yadda abubuwa ke tafe. Ya ce ya gamsu da shirye-shiryen da aka yi kafin a fara ma kaɗa ƙuri'ar. Kuma kamar yadda na faɗa muku a farko, za mu sa ido akan yadda abubuwa ke tafe. Kuma za mu ci gaba da kawo muku mutane waɗanda suka halarci wannan wuri domin su gudanar da abin da ake cewa franchise, exercise their franchise a turance, su jefa ƙuri'a ga wanda ya cancanta. Ganin yanayin da ƙasa ke ciki, kamar yadda nake baku bayani a ɗazu cewa akwai abubuwa da dama da suka addabi Najeriya. Ciki akwai ƙarancin sabbin takardun kuɗi, wanda an ɗauki wannan matsaya ne don manufa wanda zai ciyar da al'ummar Najeriya gaba. Kuma ana ganin cewa wannan abu da aka yi zai sa a zaɓi cancanta. Ga kuma wasu motoci, ayarin motoci da ke shigowa daga ina ne, za mu ga suwaye suke saukowa daga cikin waɗannan ayarin motoci don ganin yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa. Daga gani wasu ne, ina ji, jami'an gwamnati na musamman ko na INEC waɗanda za su zo nan su kula da yadda ake gudanar da tsarin zaɓe. Wasu ne muke ganin shigowansu a yanzu, kamar masu sa ido ne akan sha'anin zaɓen nan daga ƙungiyoyin ƙasashe daban-daban, ciki da na Najeriya. Kamar wanda yake tafa ko kuma yake shan hannu da mutane, ina ji ɗaya ne daga cikin manyan jigajigan da suka zo daga ƙungiyar African Union da suka zo sanya ido a wannan zaɓe. Kuma a cewar ranar da suka gudanar da taron manema labarai a birnin tarayya Abuja, za su kula da duk yadda tsarin zai tafe, kuma za su ba da abin da ake cewa preliminary reports akan wannan zaɓe kafin su fitar da sakamakon da ya kamata a fitar, a sanar da 'yan Najeriya, a sanar da duniya yadda zaɓen ya gudana da kuma irin sakamakon da aka gani, ko da akwai ci gaba da aka samu ko kuma akasi, duk za a ba da shawarwari domin 'yan Najeriya da kuma 'yan Afirka su yi la'akari da irin wannan shirye-shirye ko kuma abin da suka gani a inganta zaɓukan gaba, wanda zai taimaka wa duk ƙasashen duniya. Kamar yadda ma sakataren harkokin wajen Amurka ya faɗa, ko kuma da sakataren tsaron Amurka, cewa yayi su ba su da wani ɗan takara da, amma sun san cewa Najeriya muhimmiyar ƙasa ce da za ta tabbatar da cewa an ci gaba da gudanar da zaɓe ta tsarin mulkin demokradiyya a nahiyar Afirka. Kuma Najeriya ƙasa ce muhimmiya a wannan aikin wadda za a daidaita al'amura na zaɓe a duk duniya baki ɗaya. A daidai wannan lokaci zan miƙa wannan ragamar jagoranci zuwa ga abokin aiki na da ke can kudu maso kudu, Alphonsus Okorigwe, wanda zai ci gaba da kawo muku wannan shirin. Sadu da ku a nan gaba.